Duk wani abin da kika san sharri ne a kanki ko akan iyalanki ko akan famulanki ko akan rayuwarki ko akan mutuncinki, domin kullum abin da nake gaya wa mata da maza, mutuncin ka fa ba naka ne kai kadai ba. Ke ɗin nan yanzu ki ɗauka mutuncinki in ya taɓo, ba fa ke kaɗai ne kika shiga matsala ba. Na farko, kin shigar da babanki matsala, domin zai zama yana sunkui da kai a lokacin da zai shiga jama'a, ana cewa 'yarsa ce, 'yarsa ce, 'yarsa ce ta kaza. Za ki iya abin da zai shafi mutuncin babanki, ki sa ya dinga jin kunya shiga cikin jama'a saboda abin da kika jawo masa. Za ki iya yin abin da zai shafi mutuncin babaki, ki sa ta kasa shiga taro, ana zumɗe ana nuna ta yatta ta yi kaza. Za ki iya yin abin da zai shafi mutuncin wato shi kansa aurenki, duk wanda ya zo aurenki a gaya masa abin da kike ko abin da kika yi. Zai iya shafa 'ya'yan da ma baki haife su ba. Wata rana ana hira da wata 'yar wasan Hausa da ta yi wani kuskure a rayuwarta ƙwaya ɗaya, kuskure ta yi ƙwaya ɗaya a rayuwarta. Sai aka zo ana hira da ita, sai nake sauraron hirar, sai aka tambaye ta, menene kika fi yin nadama wanda kika yi a rayuwarki? Sai ta ce, abin da na fi yin nadama idane ni a rayuwata shine na taɓa yin bidiyo na batsa, na yi tsirara zindir haihuwar uwata, na yi bidiyo na saki a duniya, kuma kowa kusan ya gani, duk masu shiga social media sun ga wannan bidiyon nata. Ta ce, to wannan abin na yi nadama, na yi kuka, na je Maka, na yi ɗawafi, Allah ya yafe min, amma na san al'umma ba za su yafe min ba. Dalili, ta ce babana ya sha zagi akan wannan abin, ana nuna shi shine yarsa ta yi bidiyon batsa. Babata ta sha zagi akan wannan abin saboda ana nuna ta yarta ce ta yi kaza. Babata ba ita ta yi laifin nan ba, babana ba shi ya laifin nan ba, amma na jawo musu zagi. Ta ce abin yana damuna. Ta ce sannan abu na biyu, yanzu duk wanda zai aure ni, ko da na tuba, na gyaru, na zama mutuniya arziki, mutuniyar kirki, wani yana nan da bidiyon nan dan sharri ya ƙi gogewa. Sai mai neman aure na ya zo, sai wani ya ce masa, kai, ka san wannan ƙwace ce? Ka san abin da ta taɓa yi a baya? Ita ce fa ta kaza, ga ma bidiyon. Kaga wannan auren ma kenan in zai yi ma yiwu. Ta ce in ma kuma Allah ya sa na yi auren ya tsallake, to zan haifi 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan da zan haifa wata ran za su shiga primary school ko secondary school, sun fara girma, za su yi faɗa da wasu yara. In suka yi faɗa da yaran nan, in ya je ya faɗa, waye da ke kaza? Ce ɗan gidan wancan ya ce, kai da Allah ƙyale shi, za mu baka labari, ba babarsa ta taɓa yin kaza ba. Saboda haka sai yaron nan aka yi masa gori a makaranta, aka nuna masa bidiyo na ina tsirara. Sai ya taho gida yana kuka, ya zo ya ce, ummi, ke ce wannan? To me zan ce masa? Ya ce, ummi, ke ce wannan? Me yasa kika yi haka, ummi? Wannan ɗan nata duk shekarun da zai a rayuwa da duk abin da zai zama, sai an dinga aibata shi da wannan abin da babarsa ta yi. So haka wani abin kunyan da ake tsare mata, ake tsare maza ku yi, sai kun girma, kun yi shekaru, kun fara tara family, za ki ga wannan abin ya daki familin ki gaba ɗaya, ya daki ƴan uwanki da danginki, ana musu gori da wannan, musamman kuma a cikin al'ummar mu da ba a manta sharri.